Wani abu wanda ya fito fili yanzu shine yadda ita ƙasar Iran ta kasance ita kaɗai, ba ta da magoya baya. Ita ko ƙasar Amerika, kinga ta haɗa kai da ƙasar Isra'ila da kuma sauran ƙasashe wanda ko da kai tsaye ba su fito ba sun taimaka mata, amma a zahiri muna gani suna taimaka mata, ma'ana ƙasashen Larabawa, wanda na san shi mai sauraro zai mamakin cewa na ce na ambaci ƙasashen Larabawa, amma kusan sai da saninsu da yardansu wannan yaƙin ya faru. Kuma akwai damammaki da yawa da suke ba ma ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Cikinsu muka haɗa har da Saudi da ƙasar daular Larabawa da dai gasu nan gasu nan. Akwai sansani wanda ita ƙasar Amurka take da shi, kuma suna taimaka mata wurin tattara bayanai da tantance shi, da ma goyon baya wanda misali ba dole ba ne mu ambace shi a nan. To ya kamata gaskiya ƙasashen mu na nan Afirka mu fahimci shin menene siyasar diplomasiya na duniya da kuma yadda za mu iya cimma burin. A taƙaice dai, siyasar alaƙa tsakanin ƙasashe, wato international relations kenan, abu guda ne ke tafiyar da shi: muradinka. To ya kamata kowace ƙasa ta zauna ta tsara shi muradin nan nata, ya zan kuma muradin nata na da alaƙa da buƙatar 'yan ƙasa, sannan shi ne ke take da amfani da shi wurin saita yadda take dangantaka da wayansu ƙasashe. Duk wani abu wadda ko wata ƙasa za ta yi, in Nijar ne, in Najeriya, ya zan muradinta ne a gaba. Sannan abu na biyu shine ɗinke haɗin kai da ke tsakanin ƙungiyar da ke wato yankin da kuma ƙungiyar da ke nahiyar. In muka tsaya kan ƙungiyar yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS kenan, akwai kusan za a ce rarrabuwan kawuna wanda har ya kai ga ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso ficewa suka fata su. To wannan gaskiya bai zai taimaka ba. Hakan muka je ga nahiyar Afirka, akwai fahimtar cewa irin sanarwa ko kuma bayanai da take fitarwa yana nuna rashin ingancin tsarinta na rashin na ƙin shiga irin waɗannan matsaloli. Da ta fitar da bayani na farko, ta kushe abin da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka yi ba cikin da murya dai mai ɗan sassabci. To amma da Iran ta mayar da martani, sai muka ga ta mayar da ta fitar da bayani mai da lafazi masu kaushi sosai, masu kauri. To wannan gaskiya ya nuna rashin kusan shiga cikin al'amarin da za mu ce. To ya kamata ita ƙungiyar haɗin kan Afirka, wato AU kenan, ya zama ta tsaya kan matsayi guda. Menene matsayin nan? Akwai dokokin ƙasa wadda suka hana irin abin da ke faruwa a ƙasar Iran. To da ta tsaya akan wannan da ƙarfafan murya da zai fi. A ƙarƙashin wannan ne muka ga ƙasashe irin su ƙasashen Afirka ta Kudu har sun fita da nasu sanarwar wadda ya fi wadda ita ƙungiyar AU ta fitar. To wannan zai iya kawo ɓaraka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.